Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah Muhammadu bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi wa badu. A yan uwa, kamar yadda kuke kallo da sauraro, kuma za ku ci gaba da kallo da sauraro daga nan har kiyama ta tashi insha Allahu ta'ala. A muna nan cikin garin Abuja, a babban birnin tarayya, ko mu ce na warayya. Sun ware su sun taho nan sun bar mu, mu muna ta fama. Amma da suka tashi dan tsiyaye suka tai mata birnin tarayya. Kaga mu dai ba ma tare da su, amma su sun ware sun je suna ta shan romo, sun bar mu. To Allah dai ya keɓo mu gaba ɗaya da mu da su. A muna tare da ɗan uwa Malam Usman Hamza, wanda aka fi sani da Albayan, a nan ɗaya daga cikin shagunansa a cikin garin Abuja. Bayan mun idar da sallar Juma'a yanzu yanzu muka biyo domin mu ziyarci wannan shago kuma mu saka albarka a ciki. A ko shakka babu mun san harka ta kasuwa harka ce wacce addini yadda da ita. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ainihin wato kasuwanci, ya haramta ainihin wato riba. Subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana kan cewa a duk abin da za mu yi na kasuwa mu nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki zai ba mu daga cikin falalarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana mana kan cewa albayyani lahum ikhtiyarani ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. A Malam Usman Hamza, wannan ba shine shagonsa na farko a wannan gari ba. Wannan ɗaya ne daga cikin branches na wannan shago na sai da kayayyaki na harkokin lafiya da abubuwa ga sunan kuna gani. A babban abin da yake buƙata shine addu'a. Fatan mu shine Allah ya sa albarka a cikin wannan shago da sauran yan uwan shagunan gaba ɗaya, kuma abin da ake samu Allah ya saka masa albarka, Allah kuma ya ƙara tsarewa, ya sa alheri a ciki. Tunda ziyara ce ba wa'azi ba ne muka zauna za mu yi, to yan addu'o'i ne da fatan alheri. Amma akwai Malam Musa Ibnu Khalid, ga Malam Muhammad ainihin wato Gidado wanda aka fi sani da Almalan Innawi, ga kuma Malam Muhammad Sani Adam wanda yake ni mai gidana ne. Ɗazu ina huɗu ba billahi lazi nake tunowa, daga na tuno sai yanzu na ƙara ƙarfi billahi lazi. In ce to ko ba duk yadda muka yi akwai asabi qonal awwaluna a gaban mu wanda su sun rigaye mu. To gashi muna tare ga Malam Murtala, ɗaya daga cikin na'iban mu kuma ɗaya daga cikin imaman mu na Juma'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna tare a wannan guri. To ko da kalma ɗaɗɗaya za su jajjefa domin mu sa albarka a wannan shago. Malam Usman, muna maka addu'a, Allah ya ma jagora kuma Allah ya tsare duk wata fitina, Allah ya ƙara ma lafiya da imani, Allah maɗaukaki. Kullum ina addu'a ina cewa Allahumma ansur sahibal bayani bayanan, to yanzu wa ilman nafi'an wa rizqan hasanan tayyiban insha Allah ta'ala. Allah ya ƙara albarka. To bismillah Malam Musa, bari mu fara da kai insha Allah. Bismillah, faddal, faddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفكه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna farawa da addu'a ma ɗan uwa Malam Uthman Albayan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a wannan shago nashi, Allah ya sa albarka a cikin sana'arsa, Allah ya sa albarka a cikin jarinsa. Wato na yi matuƙar farin ciki da ganin wannan shago na sai da kayayyaki na Islamic medicine, wanda wannan sana'a ce mai kyau kuma sana'a ce wadda take ta taimakawa bayin Allah. A babban al'amari abin da ake buƙata irin wannan sana'a ɗin, na farko ana buƙatar tsoron Allah da kuma ɗora mai shan magani akan cewa lallai ita jinyan nan ƙaddara ce daga Allah, kuma innama yashfi Allah, mai warkarwar shine Allah. A koya masa wannan, kada a nuna masa cewa a lallai a yi alfahari da maganin ko a yi alfahari da kayi cewa ni duk wanda ya zo gurina zai warke, duk wanda ya zo, a'a, ba mai magani ke warkarwa ba, ba kuma maganin ke warkarwa ba. Masu shan magani su gane cewa Allah ta'ala shi ke warkarwa. Innama shi mai sai da magani wani ilimi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi na ilimin magani din, shi kuma maganin shansa sababin ne min al'asuba, wato dalili ne daga cikin hanyar da ke kawo Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da lafiya Ya ba da sauƙi. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya albarkaci wannan shago, kuma duk wanda ya zo ya sayi magani a wannan gurin, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A yan uwa, bayani kenan daga Malam Musa Ibn Khalid, a sarkin malaman sarkin Power Gombe. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ba sa.
Ciyaman dai na masu maganin Islamic.
To haka fa, deputy chairman na masu magungunan Islamic Ka san shi Allah ya jarrabe shi, duk wani taro da aka sai a ce shine shugaba.
medicine.
To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa shi su wannan jarrabawa. Bari mu dawo Malam Sani Adam, kafin nan sai mu zo kuma gurin su Malam Gidado da Malam Murtala. Malam Sani, bismillah. Wannan ke shugabanmu ne a Turnuku jama'a da kuke ganin sa, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya bazo wani aiki mu ma kanmu salati muke, muna salar da Ubangiji. Allah ya sa mu dace.
Wato kamar mota.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan guri da muka zo, kamar yadda malamai sun yi bayani, ba sai na maimaita ba. Abin da ya faɗo mun shine faɗin Allah subhanahu wataala, "Wala tansa nasibaka min duniya", wato kar ka manta da rabonka na duniya. Sannan abu na gaba yana nuna mana kamar Malam Hamza Albani yana allura ne ga masu wa'azi irinsa.
Gaskiya ne.
Kar kana wa'azi ka ce zaka ce arziki albarkacin makaranta.
Gaskiya ne.
Kana jira sai dai a baka. To daga lokacin da kake jira sai dai a baka, to wulakanci ya same ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa duka sun yi sana'a.
Haka ne.
Saboda haka wanda yake nuna mana lallai tashi tsaye mutum ya nemi na kansa, wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu, kuma shine abin da muka koya daga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da wannan ba sai na tsawaita bayani ba, tunda ni da Malam Albayan kamar 6 ne and 5.
Gaskiya ne.
Saboda haka gobe ma ana iya ganin na dawo.
Gaskiya ne.
Na ƙara kora bayanin da ya fi wannan tsayi.
Gaskiya ne.
Saboda haka da wannan muke fata da addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo kasuwa mai albarka, kuma bakin mu Allah ya mai da su gida lafiya baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin, amin. To madalla jama'a, kun ji bayanin Malam Sani a Adam, Allah ya saka da alheri, daga garin Kano. Malam Sani yana daga cikin hikimar da Allah ya masa, yakan takaita bayani musamman a gurin da ake buƙatar takaitawa. Kuma wallahi in yi magana ɗaya biyu sai ka ji ta bada ma'ana. Allah ya ƙara maka albarka. Malam Murtala Sale Kaugama, bismillah insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku fatan alkhairi. A dan uwa Malam Usman Albayan, muna ma fatan alkhairi a wannan shago, kuma jagoran mu a wannan tawaga Sheikh Muhammad Dan Albani Gombe, muna masa don Allah ya ƙara lafiya. Abin da ya tunatar da ni wannan shi ma kusan abin da dan uwa Malam Muhammad Sani ya faɗa. Hadisin da Imam Nawawi takrijin sa, wanda ma'aiki yake cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa aula inda Allah min mu'min ad-da'if. Malam Usman idan aka raba ayyukansa daga jiya zuwa yau da na fahimta kashi 10, to ba kowa bane zai ɗauka kashi 1, ba kowa bane, domin hidima da hidimar al'umma. Amma duk da haka ga kuma irin abin da yake gudanarwa na harkar rayuwa. Wannan ya ƙara ƙarfa mana gwiwa gaskiya. Ko mun yi darasi a wannan, mun yi darasi ba ƙaramin darasi ba. Allah ta'ala ya maka albarka, Allah ta'ala ya sanya alkhairi. Abu na biyu kuma, haɗuwar ta zama haɗuwa kamar dama ana tare. Wannan ita ce haɗuwar musulunci wanda ta fi kowace irin haɗuwa don ku. Yanzu kai ka ce dama sama da shekara 20 mun haɗe, wa'ansu daga jiya zuwa yau Allah ya sabar mu da su. To saboda kana ji daɗin wannan, kuma ina kira ga 'yan uwa masu dawa a faɗin duniya su ɗau irin wannan salon domin ƙara dunkulewa da fahimtar juna gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, a jawabi kenan yan uwa daga bakin Malam Murtala Sale Kaugama. Wato daga cikin alherin Malam Murtala, kamar yadda nake faɗa har kullum, ni Malam Murtala ban san wanne irin girma Allah ya saka masa a raina ko a ransa game da ni ba. Gashi dai in ka kalle shi a shekaru zaka iya cewa ma ya girme ni, amma kuma wallahi yau da zan kira Malam Murtala in ce masa ga wani assignment ko wani abu, wallahi da gudu zaka ga ya taho ya zo. Sau da yawa ma na kira shi na ce masa ga abu kaza, ya ce malam ai ba shawara za a nema ba, kawai umarni za a bamu. To wannan yana daga cikin alherin da yake tsakaninmu da shi. Mutum ne wanda in dai a da'awa ne to baya gajiya. Ina mai tabbatar muku, ina tsammanin babu wata rana da Malam Murtala baya gabatar da karatu, kullum sai yayi karatu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi da aljannar firdausi.
To bari mu taho gurin Shakundum, shi yasa na bar shi daga ƙarshe. Yawwa, dan shi dama Yalan Muhammadu Gidado. Yawwa, bijimin malami. Eh, al'allamatun Nihirir. Allah ya bada lada. Malam Muhammad Gidado kowa ya sani, duk wanda yake kallon shafin Malam Musa Adam, abana Malam Musa Asadus Sunnah, yana ganin karatuttukan Malam Muhammadu Gidado. Yana da nauyi a gidan karatu, kuma akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu da shi. Mutum ne mai tawazu'u, mai kankan da kai, tare da irin baiwar da Allah ya masa. To muna tare, shi ma za mu so mu ji. Kuma wannan layin da Malam Usman Hamza Albayan yake kai na harkar waɗannan magunguna, a kusan shi ma harkarsa ne kuma layinsa ne. Saboda haka shi da Malam Musa bin Khalid sun fi kowa cancanta su yi magana a wannan layi. Allah ya saka musu da alheri. Bismillah malam.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yan uwa.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda Sheikh ya gabatar da bayanin Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe Bardin Sunna, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Amin shehi.
Yawwa, wanda yake Husainin babban malami a barka da Allah na Kaduna. Muna yi muku fatan alkhairi Sheikh. A zan ce ni godiya zan yi saboda nan shagonmu ne. Mala Albayan ku ne baki, ni aboki ne yake a wajena.
Kullum ana tare.
Gaskiya kusan kullum ana tare. Allah ya saka muku da alkhairi da wannan zumunci. Kuma wannan gaskiya abu ne wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba, irin yadda kuke girmama mu. Abinda nake iya faɗi, zan ce a Gombe ina gani kai ne malami ɗaya tilo zan ce wanda za a ce an yi wata 2 ko wata ɗaya baka je shago na ka zauna mun yi hira mun tattauna lamuran addini da na rayuwa ba, wanda yake kai ne ɗaya tilo a garin Gombe baki ɗaya, wanda wannan ina ƙara jinjina maka.
ba a haɗu ba
Wanda babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi ma wannan ɗabi'ar ita ce. Na gan shi a cikin shagon nan, ya kawo ziyara har shagon nan. Kuma kaga yanzu ayyuka ne na da'awa suka shigo da mu Abuja, amma kuma kaga wanda idan waɗansu malamai ne ba za su yadda ba a ce ɗalibai na ƙasa da su sun kawo musu ziyara, in ma an yi magana su ce a'a, za a tara musu mutane. Amma ku ba ku da wannan ɗabi'a. Muna muku addu'a Allah ya ƙara muku tawadu'u malam, Allah ya ƙara muku ci gaba da ɗaukaka duniya da lahira. Sheikh Musa Khalid Mala Albayan shine deputy chairman namu na Gombe na abin da ya shafi Islamic medicine. Babban ƙwararre ne akan abin da ya shafi magani da jinya. Farkon wanda na so sani a Gombe yana rukuya shine Malam Musa. Kuma Allah yana ba shi muwafaka, gaskiyar magana.
Wallahi yana dacewa.
A wajen abin da ya shafi jinya da ta gagara, abin da ya shafi kansa, har wajen Najeriya yana fita ya je ya yi jinya ya dawo. Haka abin da ya shafi matsalan aljanu ko na makamancin wannan, wanda wannan mu shaida ne. Muna masa addu'an Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Kuma ƴan uwana almajirai, ƴan uwana, to kun gani dai duk wanda ya zo shagon na abin da yake maimaitawa shine ustazu kar ya zamanto mai zaman banza.
Zaman banza, haka ne.
Ga shehin mu a gaban mu, Allah ya san adadin sana'o'insa. Malam Albani, Allah ya san adadin sana'o'insa. Kuma yanzu ma idan ya samu wata sana'a da za a ce za ta ɗan kawo abu, zai ƙara faɗawa, saboda ba a yarda da zaune gari banza ba. Muna addu'a saboda haka ƴan uwa ustazai, kar mu yarda da zaman banza, mu ce muna jira kawai sai an taimake mu, ko kuma mun makale da wata islamiyya, mun sani cewa wannan islamiyya ba za ta iya riƙe rayuwar mu ba. Mu tsaya mu dage. Na san Albayan banda wannan shagon akwai waɗansu harkoki da yake na yadi, na ɗinki da dai sauransu, wanda waɗannan sana'u Allah maɗaukakin sarki ya saka musu albarka. Saboda haka muna addu'a wannan shi ma Allah maɗaukakin sarki ya saka masa albarka. Yan uwa, kar mu zauna zaman banza, zaman banza ba namu ba ne. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Allah kuma ya sanya ma wannan shago naka albarka. Allah ya ƙara maka bayani Albayan da sauran abun da malam ya maka addu'a baki ɗaya.
To Malam Muhammadu Gidado, Allah ya saka da alheri Malam Gidado. Za mu ba Malam Usman Hamza Albayan saboda ya responding ziyarar nan da muka samu sukuni muka zo, ya tare da bayyana farin cikinsa da jin daɗinsa. Allah ya ƙara wa Malam Usman Hamza Albayan a daraja da kima da martaba a cikin addini da rayuwa. Wannan kasuwanci da ake kuma Allah ya ƙara albarka a ciki. Allah ya iyar maka abin da ba za ka iya ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masha Allah.
To alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da kawa wannan lokaci mai albarka. Abu na biyu, wallahi ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske.
Kasancewar ganin waɗannan fuskoki masu albarka. Akwai abin da yake nima burge ni sosai, nake jin daɗinsa. Ko da yaushe in malam ya je shago na sai da kayan wayoyin nan, zai wahala malam ya je ya taso shi ma bai yi hoto ko bidiyo ba.
Gaskiya ne.
To wannan yan bidiyoyi nakan yi koyi da su inda malam yana bibiya ta.
Gaskiya ne.
Ni ma in na zauna sai in ɗan yi hoto haka da sauransu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To malam, muna godiya gaskiya, kuma koyi ne da abubuwan da kuke yi. Na ji daɗin wannan ziyara ƙwarai. Abubuwan da su shigo da ku daban, amma kuma an samu dama an kawo mana ziyara. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda Malam Gidado ya faɗa, wannan ɗaya ne daga cikin guraren da muke kasuwanci daban-daban. Gaskiya ban mu zauna kawai karatu da karantarwa ba, bal ma karatu da karantarwan ya ci da mu ne cikin wannan aikin cikin kasuwa. Sai dai kowane ɗan adam akwai inda Allah yake ɗaga shi a cikinsa.
Haka ne.
Amma asalin zuwa na Abuja ma ni kasuwanci ya kawo ni da kuma ainihin aiki.
Allahu akbar.
To kasancewar hasken karatu da muke da shi na Alkur'ani, sai mahaifina ya magana da wani malami, sai na dawo makarantarsa, ana cewa Imam Yusuf Tahir.
Haka ne. Allahu
To sai ya zama wannan layin da muka ɗauko daga gida mun ɗora mun ci gaba, kuma an ci gaba da ainihin kasuwar har zuwa aka kawo matakin da ake kai. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ga jama'a muna godiya gaskiya, wannan ziyara ta mana ta mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske.
Insha
Kuma dukan mu nan kamar yadda kuka gani ba wanda yake zaune haka. Kamar yadda Malam Usman ya faɗa, wannan ba shine shagonsa na farko ba, kuma ba zai zama na ƙarshe ba in Allah ya yarda. Za a sake buɗe wasu branches insha Allah. Malam Muhammad Gida da shi ma yana da gurin kasuwa. Malam Musa shi ma yana da shago, kusan asibiti ma shi yake ginawa yanzu haka, yana kan ginawa, shaura kiris a gama in Allah ya yarda. Malam Murtala haka yana yanzu haka, wannan da kuke gani dokta ne yanzu haka na ilimi na karatu. Yanzu ya kusa ya zama Dr. Murtala Sale Kaugama, ko ma an zama ne tukuna. To ka ji ko? To saboda haka ga Malam Sani Adam kun sani, wannan da kuke gani ba wai turnukunsa ya iya karatu da aya da hadisi ba, har a harkar nema da kasuwa. To kaji shi dama forico ne. To ga harkar sufuri duka yana yi. To saboda haka kar ku gama muna ta qala Allahu qala rasuluhu ku ɗauka cewa iya nan muka tsaya. Kamar yadda ya faɗa, wasu kasuwar ma suke yi, daga baya harkar da ta zo ta shiga. To muna addu'a Allah ya mana jagora gaba ɗaya, Allah kuma ya sa albarka a cikin abin da muke. Akwai 'yan bayan kyamara suna nan, wanda su ne suke ɗaukar mu. Su ma suna da kasuwancinsu, suna da abubuwan da suke na neman taro kwabo, kuma suna harkar da'awa saboda su samu kyakkyawan sakamako a gaban Allah a gobe kiyama. Muna addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku da aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.